Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Bararoji, wanda marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga ta rubuta muku shi, wanda yake zuwa muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ƙarfe 7 na safe ya bar gidan cike da zulumin rayuwa. Haka ya nufi tasha yana zaune har motarsa ta tashi. A nan ya sauke ajiyar zuciya. Ƙarfe 4 na yamma ya same shi a kwatas ɗin malaman jami'ar. A hankali ya shiga buga ƙofar gate ɗin. Da ke ya san Almamun zai zo shi yasa ya buɗe da ƙwarin gwiwar shi. Yana buɗewa ya shigo, bai san lokacin da ya fusgo shi tare da rungume shi ba. Yana wani irin jin daɗi da nutsuwa yana saukar mishi. Cikin wani irin takaici na kalli ta ya kalli Malam Ansar, to me hakan? Idan Baba Mari ta gan mu, idan Baba Mari ta gan mu ta zarge mu da wani abu ko? Kamar zai sakar min kuka ya ce min, ka yi haƙuri, na san babu daɗi amma kuma na yi kewarka ne sosai. Ƙaramin tsaki ya yi a ran shi sannan ya ce mishi, to ni gaskiya ba na son hakan. Na tura shi tare da juyawa zan fita, don Allah ka yi haƙuri, banza ne da shi kamar ba da ni yake ba. To shi kenan, ba zan kuma ba. Ya faɗa a sanyaye. Shiga cikin gidan nan ina wani hura hanci irin gani nan an min laifi. A'a, ba nan ba. BQ na wuce da jakata. Ina shiga na kalli Baba Mari cikin wani irin murna ta taso tare da amsar kayana. Ɗan mutum, kai ne a gari? Ƙaunar tsohuwar ya taso min tun daga cikin raina har jinin jikina. Ba zan iya cewa ga yadda nake ji a kanta ba. Ƙwalla ne ya cika min idanuna. Wallahi matar, wallahi matar gani nan. Na zauna ina kallon ta ƙura min ido sai sannan ta ce min, idan na kalle ka sai na tuna da abu. Yanayinku, ka yi haƙuri, na tsare ka da surutu. Tashi ta ta fara haɗa min abinci tare da duk wani abun da take da shi a ɗakin. Cikin ƙauna da gata take min. Maza zauna ka ci. Haka ta haɗa min na fara ci ina janta da hira har na gama na kwashe kwanukan na wanke na dawo ɗakin ne sallah. Haka na tattara komi na koma ɗakin da aka bani na gyara shi tsaf. Sannan na dawo ɗakin ta muka shiga hira har Malam Ansar ya kuma zuwa. Wani shegen kallo yake min, don haka na ɗauke kaina tare da ɓata rai. Haka muka sha hirarmu tare da ba su labarin halin rayuwar da muka sha, wanda ma na bar su. Yanzu ma ai ba wai na dawo ba ne saboda kaji. Wani gantalallen mutum ne ya dame ni, shine inna da baba suka yarda na zo. Ya faɗa tare da tsume fuska. Ɗan bakin nan ya cuno shi gaba alamar wannan Almamun da mace ce tabbas za ta yi tsiwar bala'i. Ina dalili? Ɗauke idanun shi daga kanshi domin kowane saƙon na bugawar agogo jin bugun zuciyar shi yake yana fita kamar da sunan Almamun. Tsabar ƙaunar da yake mishi. Kasa sakewa yayi dan gani yake kamar Baba ta san abin da yake yi akan Almamun. Ya tashi ya bar gurin tare da cewa, Baba, bari na fita na dawo, Allah ya tsare, ta faɗa mishi. Abinka da mara lafiya, ganin yadda agwagwan ke wanka haka shi ma ya taho da mugun gudu ta ɗirka a cikin ruwan ji kake fanjam. Ya fashe da wani irin dariya yana gurnani kamar mahaukacin kare. Bakin shi yana zub da yawu sai bige fuskar shi yake alamar ƙuda na bin shi. Masu kula da lafiyar shi ne suka taru a gurin da hodar da suke sheƙa mishi. Ku nutsu a hankali, in ji Hurayya. Saɗaɗewa suka yi tare da shaƙa mishi hodar ta bayan shi. A nan suka yi arangamar ɗaukar shi. Kai, ciwo maƙiyin mutum. Amma Hurayya, idan ɗan ba'are ya zo da to kai da mu bari ya dake mu? Kai to ai da mu bari ya dake mu ai gwara mu shaƙa mishi tunda na ga ai ba laifi ba ne. Kuma idan ba haka muka mishi ba, kana ganin za mu sha lafiya ne? Gwara mu shaƙa mishi. Haka suka ɗauke shi zuwa ɗakin shi aka kwantar da shi. Suna ƙoƙarin cire mishi kayan ɗan ba'are ya shigo. Ganin halin da suke ciki ya sa shi musu wani irin banzan kallo, babu shiri suka bar ɗakin tare da nufar waje. Shi ya kinsa shi sannan ya zauna yana kallon shi. Muhammad, insha Allahu za ka samu lafiya, ina jin hakan a jikina. Sai dai ta inda lafiyar za ta samu ne ban sani ba. Ya faɗa tare da rungume hannunsa guri guda. Tausayin shi yake, ya san idan ya samu lafiya bai zama dole ya koma bakin aikin shi tun daga halin da yake ciki.
Ko da ya ji sauƙi sai dai ya nemi wani aikin kawai. Kiran wayar shugaban jami'ar ya suka yi magana, shafa kan shi yana murmushin jin daɗi. Na gode. Ya faɗa cikin wani irin abu ya ji ya tsaya mishi a rai. Da haka ya miƙe tare da nufar waje ya kalle su da kyau. Insha Allahu jibi za a kawo wanda zai na kula da lafiyar shi. Ku sai ku tsaya akan aikinku. To suka faɗa lokaci guda sannan ya juya tare da barin gurinsu. Ko minti 5 ba a yi ba aka kira shi, ɗaukar wayar ya tare da mannawa a kunnen shi. A kan me za ka ce su tsaya a kan aikinsu? Kar ka yarda ka kawo min wani mutum da zai kula da lafiyar Mohan domin komi nashi yana hannuna. Murmushi ya yi sannan ya ce mata, ko Ammi ba ta da ikon hana ni abin da ya dace a kan Mohan balle ke. Don haka ki fita idona na rufe, idan na rufe da ke, Ya kashe wayar yana tsaki, fitowa ya yi tare da tara su. Wallahi sai na kore ku, kuma na kwana lafiya. Kun yi na farko kun yi na ƙarshe, kar na kuma kama wani ɗan iska da mun tsurku idan kuma na samu hakan. Naɗe hannun rigar shi ya tare da kallon su yana lashe bakin shi cikin zunzurutun masifa da bala'i. Ya tsani rainin hankali, shi yasa ake ganin kamar baya son mu'amala da mutane. Ƙananun magana ce baya so. ‘Yan iska kawai, sai ya hana Hajiya Safiya shigowa gidan da shi take zancen. Fita ya yi tare da danna wani ƙararrawa kafin ka ce kwabo. Kafatanin jami'an tsaron sun hallara a filin gidan. Haurawa saman wani dakali yana kallon su kafin ya ce musu, Jibi insha Allah zan bar garin nan zan koma gurin aikina. Kuma jibin zan kawo mai kula da lafiyar Mohan. Idan ya zo ina buƙatar a kula da lafiyar shi, a kula da duk wani abun da zai zo da shi, sannan ina kyautata zaton zai zauna a nan ne. Zai na tafiya makaranta, a bashi direban da zai kai shi ya dawo da shi. Ina son kuma a saka ido a kan masu zuwa daga fadar Firayim Minista da sunan duba lafiyar Mohan. Ko waye, matuƙar ba Hajiya Latifa ba ce ko ɗaya daga cikin yaranta ko mai girma shugaban ƙasa, ban yarda a buɗe ƙofar gidan ba. Idan kuka ga mutum ya matsa zai shigo ku buɗe mishi wuta. Sannan ku ƙara saka ido a kan masu aikin kicin da sauran ɓangarorin, akwai munafukai. Da fatan za ku ba wa Major General Mohan Mamman Nasir Agali kariya da yardar Allah. Duk suka haɗa baki da cewa sun amince. Za su yi aiki tsakaninsu da Allah tare da ba wa shugabansu kariya da yardar Ubangiji. Sannan ya gaya musu duk wanda ya karya dokar shi tabbas shi ma zai karya ƙafafun shi. Don haka su bi doka da oda. Suka kuma yarda tare da amincewa. Kafin ya sallame su ya shiga cikin gidan, yana shiga ya kira su baki ɗaya. Kallon shi suka yi don sun fara razana da al'amarin shi, duk da sun san bai da daɗi amma kuma ba sa tsammanin har ya kai yadda suke tsammanin. Idan mai aiki ya zo zan tambaye shi, matuƙar ya iya girki ba za ku kuma dafa mishi abinci ba. A ruɗe suka ɗago kai suna kallon shi, a ransu kuwa ba ƙaramin kwashe mishi albarka suke ba. A yi mutum da zunzurutun masifar tsiya komai sai ya sauya musu tsarin su yake yi. A shari'a kuwa ya sha babu iyaka da tsinuwarsu akan ya sauya musu alƙibla. Ɗago kai ya yi tare da kallon su cikin nutsuwa da yanayin shi na cin uban kowa ya kwana lafiya. Ya ce musu, matuƙar wanda zai kula ya iya komi dukkaninku barin gidan nan za ku yi domin ban yarda da fuskar ku ba. Ku ɓace min da gani marasa mutunci. Rabil da Hurayya suka wuce kicin, Bilal da Musa suka wuce gurin wanki, Sara da Nuhu suka wuce bayan ɗakin da aka ajiye kayan aikin cikin gidan. Hurayya da Rabil girki suke, Bilal da Musa wanki da guga suke, Sara da Nuhu sharar gida suke da goge-goge. Kusan idan ya cire Hurayya ita ce Mohan ya kawo ta da kanshi, sauran kuwa daga can fadar gwamnati aka kawo su, kuma yana kyautata zaton Hajiya Safiya ce. Ya tsani matar nan kamar me? Niyami. Shige take da fice tana hango yadda Hajiya Latifa ta haɗe ana miƙa mata wasu takardu. Za ta saka hannu, murmushi ta sannan ta ce, da sannu zan ruguza ki tunda na yi babban nasarar kawar da wanda ya tsaya muku. Fitowa ta yi cikin shigar alfarma ta nufi gurin da Hajiya Latifa take, barka da hutawa ranki shi daɗe. Sai da ta ɓata lokaci kamar ba za ta amsa ba kafin ta ce mata hmm. Ta ci gaba da aikinta kamar ba ta san da tsayuwarta a gurin ba.
Dama ranki shi daɗe a kan batun matsalar Mohan, ta faɗa tana kallon yanayin da Hajiya Latifa ta shiga. Ganin yadda jikinta yake rawa ya sa ta sakin murmushin mugunta. Sannan ta ci gaba da cewa dama na ga ki je ba na son jin sunan shi, tashi ki bar min nan. Ta daka mata wani irin tsawa wanda ya sa ta miƙewar dole domin babu ƙarya ta razana. Bayan ta bar gurin kan Hajiya Latifa ya shiga sara mata kamar zai rabe biyu. Tsaki ta tare da miƙewa ta nufi cikin gidan. Ko da ta shiga har ta manta komi a kan shi. Ita ma Hajiya Safiyar daɗi ya sa ta bata kuma bin wani abu a kan Mohan ɗin ba. Sai dai tana da ƙudurin jibi insha Allahu za ta jira a Maraɗi ta cire wa ɗan Ba'are rashin mutuncin da yake kan shi. Kuma wallahi ta isa sai ta gana wa Mohan azaba don duk cikin yaran Hajiya Latifa ta tsani Mohan sama da kowannensu. Shi yasa ba ta yi ƙasa a gwiwa ba gurin tsayawa sai da komi ya faru da shi kafin hankalinta ya kwanta. Shi ma ɗan Ba'are saboda ba haka kawai yake ba da ta jijjiga shi da ƙarfinta ta kuma nuna mishi Allah ɗaya ne. Washe gari kamar ba zan shirya ba amma saboda irin yadda Malam Ansar yake bi na da idanu ya sa na haɗa kayana na raba biyu. Na saka rabi a cikin wata jaka rabi kuma na bar shi a ɗakin Baba Mari. Sannan na tsaya tare da cewa Baba, idan aikin da sauƙi zan na zuwa duba ki insha Allah. Allah ya yi miki albarka ya kuma kare ki daga sharrin shaiɗanun mutane da shaiɗanun aljanu. Kar ka yi wasa da ambaton Allah a duk inda kake. Gurin da za ka shiga haka kawai nake ji a jikina akwai babban al'amari a gurin. Don haka a riƙe Allah babu wasa. Sallar nafila, walaha da duk wani sallah bayan sallar farilla. Ba a yi da la'asar da magriba amma ana yin shafa'i da wuturi. Kar ka manta Alhamis da Litinin ka yi azumi. Ka nemi dacewar Ubangiji. Riƙe hannun nata ya yi tana kallon fuskata ta ce min, wallahi na yi mafarkin inda za ka cike yake, inda za ka cike yake da ƙaya masu matuƙar hatsari. Shi yasa na miƙe da nema maka kariya. Insha Allahu za ka yi nasara amma kar ka manta gaskiya ta fi komai tasiri. Kar ka manta da karatun Alƙur'ani domin ita ma haske ce a duk inda mutum yake. Wato matar nan jin da nake kamar ita ta haifi inna ta zunzurutun kulawa. Sannan ta bani addu'o'i. Baba, za mu tafi makara miki. Allah ya yi muku albarka. Ta faɗa tare da juya mana baya mu kuma muka fita. Ina lura da take-take shi magana yake son min amma na wani ɓata rai sai da muka fita daga gidan ya rufe ƙofar gidan. Sannan ya tako har zuwa inda nake. Ya buɗe motar ya shiga, shiru ne ya gifta tsakaninmu kamar ba zai yi magana ba. Ina roƙonka don Allah, don son ka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ka kame kanka, tunda ka san yanayinka ba irin tamu ba ce. Yanayi biyu ne a tare da kai, don Allah kar ka yarda wani ya fahimci halin da kake ciki, har ya yi ƙoƙarin cutar da kai. Wallahi idan wani abin ya same ka kashe kaina zan yi da baƙin ciki. Ai maƙabarta bata cika ba, don haka Allah ya ji ƙan musulmi wanda ya kashe kanshi kuma Ubangiji ya san yadda zai yi da shi. Hali a jikin rai yake, wato baƙar magana. Kallon shi Malam Ansar ya tare da cewa wai meye ne maka ne ka bi ka tsane ni haka? Ya tambaye shi kamar zai yi kuka. Wani banzan kallo na mishi kafin na ce mishi kawai na ji a raina na yi ta kafta maka rashin arziki ne. Ya ba shi amsa. In dai akan ɗan rungumokan da na jiya ne Allah ya baka haƙuri. Ɗauke kai ne kamar ba da ni yake ba. Gidan shugaban makaranta muka nufa daga nan shi ma ya koro min jawabin shi da abin da za mu yi. Kallon shi ne kafin na ce mishi to sannan muka bar gidan. Ina ji kamar na rufe su da duka. Kiran ɗan Ba'are ya yi ya gaya mishi ga mu nan mun iso amma akwai jami'an tsaro sosai. Bayan kamar minti 10 sai ga shi ya zo da kanshi suka yi magana kafin ya leƙo cikin motar ya kalle ni. Ka fito. Ya faɗa babu wasa a fuskar shi ganin shi ɗirkeke ga fuskar nan babu sassauci. Ya sa ni fitowa ina ƙanƙame jakata. Kallo na yi sannan ya ce min koma cikin motar. Komawa na yi sai lokacin na lura da fuskar Malam Ansar. Ya ɓata rai ainun fuskar shi har wani ja ya yi. Malam, ya na ga yaron kamar mace. Almamun namiji ne haka kowa yake gani kamar mace amma namiji ne. To in ce bai da matsala irin ɗauke-ɗauke da sauransu. A wannan gaɓar kamar Malam Ansar ya daka mishi mari amma ya rarrashi kanshi yana kallon shugaban jami'ar.
Yaron bai da matsala kuma ban taɓa jin Malam Ansar ya faɗi wani abu a kan shi ba. Ko abokan karatun shi ba su taɓa ƙorafin yi musu ta'adi ba. To shi kenan, ku ce da shi insha Allah gobe idan ya taso makarantar ya zo insha Allah. Kafin lokacin an gama mishi komi nashi na gidan, domin babu mai tsallake wancan shingen, babu alamar kai ɗaya ne daga cikin gidan. Mun gode. Ɗaga musu hannu ya yi tare da juyawa ya bar gurinsu. Gaskiya banda dole da Almamun ya haƙura da wannan aikin kawai. Raina bai kwanta da wannan gidan mai cike da murɗa-murɗar maza ba. In ji Malam Ansar. Jin hakan shugaban jami'ar lulluɓe shi da faɗa har suka isa makarantar. Kamar zai ajiye Almamun sai ya dawo da shi gida. Sannan ya nufi makaranta domin fushi yake sosai kuma ba komai ke damun shi ba. Sai kishin bala'i da ya ɗaura wa kanshi a kan yaron. Dan shi har kwanan gobe kallon da yake wa Almamun ba na wasa ba ne. Bayan tafiyar ya koma cikin gidan, zama yana hasashen fuskar Almamun. Haka kawai ya ji yaron ya mishi kuma ya kwanta mishi. Bai da nutsuwa da wata shirme irin na yaran yanzu. Kallon Mohan ya yi tare da cewa, ba na son barin ragamar rayuwarka a hannun mutanen da suke kewaye da kai ne. Shiru ya sannan ya ci gaba da shafa kanshi. Yana jin tsananin tausayin halin da aminin shi yake ciki. A hankali ya miƙe bayan ya nufi inda ya ajiye komai ya fara shirin shi da ya saka a ran shi. Ya yi ta aiki yana connecting ɗin na'ura a cikin gidan, bayan nan ya fito. Akwai wani yardadden yaron Mohan mai suna Malik. Har yau bai taɓa jin Malik ya ce mishi ga wani abu na Mohan ba. Don haka lokacin da Mohan ya fara jinya da zai zuba jami'an tsaro, Malik ya ba wa riƙonsu. Don haka ya fita tare da kiran shi suka nufi lambu. Zama ɗan ba'are yana mai kallon Malik da ya sara mishi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.